Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwa da abokai, barkamu da kasancewa da ku a sabuwar bidiyo kamar haka. Yau insha Allah bidiyon mu zai yi bayani ne akan lock screen message. Kamar yadda kuka sani, wa'insu wanda suka san amfanin lock screen message suna amfani da wasu application ne domin su saita wannan lock screen message nasu. Yau insha Allah zan nuna mana hanyar da zaka bi ka saita ta cikin wayarka kenan, ta cikin settings na wayarka kenan, ba tare da kai amfani da wani application ba. Amma da farko, menene wannan lock screen message in, menene ainihin amfanin shi, ko kuma me fa'idan shi, ko wani abu makamancin haka? Fa'idan shi shine, wato in wayanka ya kasance yayi locking kenan, in wayanka ya kasance kenan a yayin da yayi bacci kenan zan ce, ko me da Hausa ban sanya zan yi faɗa ba. To yayin da ya zama wayanka yana locking, mutum yana dannawa wannan message din zai fara gani duk abin da ka rubuta, in ma gargaɗi ne, in ma kuma in su bayanai ne da ya dangance ka. Kwanakin baya na yi bidiyo akan wato ainihin hanyoyin da in har kai hatsari ko wani abu makamancin haka za a iya gane kai waye ne ta hanyar filling emergency information. Sai ya zama da nace zan kawo mana wani hanya shi ma makamancin wannan, wanda in mutum bai gane ta emergency information ba, to wannan lock screen message zai taimaka ma, wanda ko da a ce ba ka cika wannan emergency information ba, a iya gane kai waye ne, ko kuma irin wani wayan ka baka so a taba, kai gargaɗi ko wani abu haka dai, duka zaka iya amfani da lock screen message ka rubuta. Kafin mu je kai tsaye ga wannan bidiyon, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka mana like din bidiyon mu in ya burge ka. Bari mu je kai tsaye ga bidiyon. Abu na fari da zaka yi in kana so ka saita lock screen message, zaka zo ka danna akan settings na wayanka ne. Bayan kana danna akan settings na wayanka, zai kawo ma waje kamar haka, kamar yadda kuke kallo. Sai mu zo mu duba wajen da ake kira security allocation, amma kai zai iya nuna ma kawai wani abu makamancin haka da yake bambancin devices, zai iya kawo ma kuma ya dai zaka zo dai ka shiga dai inda dai kake seta security na wayanka ne. Bayan kana shiga, sai ka danna akai, zai kawo ma waje kamar haka. Bayan ya kama waje kamar haka, gashi waje inda aka ce screen lock, gashi na a daidai nan wajen kamar yadda kuke kallo, wanda nake nuna muku a halin yanzu yadda kuke kallon shi, gashi na a daidai nan wajen. To amma ba akan screen lock zamu danna ba, a dan gefen shi za ku kalli wani alamun settings haka, gashi na a daidai nan wajen inda na ajiye wannan abun. Ku lura akwai dan wani alamun settings haka wajen, akai zamu danna, ba wai zamu zo mu danna akan screen lock ba. Muna danna akan screen lock, zai kawo mu wajen security na wayan mu ne. Amma muka danna akan wannan alamun settings din, bari ku kalli yadda zai kasance. Muna danna akan alamun settings ɗin nan, zai kawo mana waje kamar haka. Sai mu je can ƙasa, wato gashi nan anan lock screen message, gashi nan last na ƙarshen nan kenan, sai mu danna akai. Muna danna akai, kamar yadda kuke gano, wannan shine lock screen message nawa. Amma bari in goge in sake rubuta wani domin ku gane abin yadda ya kamata. A misali yanzu ga wannan lock screen message da zan sa. Kamar yadda kuke kallo, in na gama sa abin da zan sa, kamar yanzu wannan yadda kuke kallo dai, na dan sa wa'insu bayanai na ne haka. Yanzu sai a daidai wajen nan wajen sai yanzu in sa phone number, sai yanzu in sa phone number haka, wanda dai ko da wani abu da ya faru da ni dai, a misali yanzu wannan phone number za a iya amfani da shi a gano waye dan uwana ko kuma waye na kusa da ni ko wani abu makamancin haka. To kamar yadda kuke kallo dai, yanzu ya dan bamu matsala da yake lock screen message namu baya son ya ɗiba abun da ya fice layi biyu. Mu kuma kun ga wannan message din ya dan yi wannan, bari dai dan gyaggyara in samu dan rarrage wayansu tarkace domin ya ɗauka gabaki ɗaya. Duk abin da zaka yi dai ba zai fice layi biyu ba, sai ku duba kar ku sa wayansu bayanai haka da yawa. Kamar yadda kuke kallo, gashi yanzu na riga da na sa kamar haka. Sai ka danna akan save. Kana danna akan save, shikenan, yanzu lock screen message naka ya riga da ya setu. Kawai da zarar mutum ya ɗauki wayanka yana danna akai, yana danna akan wato ainihin switch power on na wayanka kenan, zai kalli wannan message a rubuce a gaban screen ba tare da wani ya je ya duba wani emergency information ko me ko wani abu makamancin haka ba. Da zarar kawai abu yana faruwa da kai ko wani abu, yana duba zai kalli wannan abun, kafin nan kuma zai ɗauki wannan number ya kira duk wani ɗan uwanka da yake kusa da kai. Kafin nan kuma, ga mai son ya kalli wancan bidiyon ta hanyar da zaka yi filling emergency information, zan ajiye muku link a kasan wannan bidiyon, sai ka je kalla yadda zaka yi filling emergency information naka. Wato da zarar kawai wani abu ya faru da kai, ta emergency information naka za a gano duk dai wa'insu dai abin da ya dangance ka dai da wa'insu abin da ya danganci yan uwanka, wanda za a iya baka agaji a duk wani halin da ya faru da kai a daidai. Kafin wannan lock screen message zai iya mana amfani kuma wajen irin gargaɗi ko wani abu a irin wani lokaci ba ma son akwai wayan mu akwai wani secret haka ko wani abu makamancin haka, ba kowa zai taba shi ba, saboda idan ka taba zai iya baka matsala, ko kuma abin da ake zato akan wani ko wani abu makamancin haka zai iya zama ya same ka da sauransu. Dan saboda ba kowa bane yake barin wayan shi babu security sosai, to mutum zai iya sa ko gargaɗi haka ko kuma duk abin da ya yi niyya da na ra'ayin kanshi dai kawai.
Irin 'yan soyayya ko wani abu makamancin haka, su ma su iya sa abin da ya danganci sunayen masoyiyarsu ko wani abu makamancin haka. Da lock screen message yana da amfani sosai, yana da amfani da dama, mutane da yawa suna amfani da shi. Sanadiyar haka ne ma wasu suke amfani da wasu applications domin su sa wani lock screen message. Shine nace bari in kawo mana hanyar ta cikin settings ba tare da kayi amfani da wani applications ba. Domin kasancewa da mu ko da yaushe, sai ka danna mana alamar subscribe a Borno Free Tricks. Mun gode, mu kasance da ku a bidiyo ta gaba.